Da za ka ɓoye lambar ka ka kira wani, ko kuma yadda za ki ɓoye lambar ki ki kira wani. Kina son ki kira wani amma sai dai kuma ba kya son ya ga lambar ki irin, ko kuma kina son ka kira wata amma ba ka son ga lambar ta. To yadda ko kuma yadda ake dai ɓoye lamba dai a kira ku. To kuma yanzu cikin wannan darasi za ku koyi yadda za ku ɓoye lambar ku ku kira wani. Ku dai biyo mu daga farkon abin gan daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. Da farko dai, idan kana riƙe da wayarka ta Android ko kuma keypad, za ka shiga nan ne gane. Idan kuma keypad gare ka ba dama, ba sai ka shiga wannan gaba, kawai za ka tsaya ne ainihin huska. To idan ka zo nan ga duk lambar da kake son ka kira hakan ga, misali ga wayanda sun ka haddace lambar, za su saka #31#, ma'ana #31#. Idan ka saka, misali a ce lambar ga ta ce, ita ce hanga ga ta. Idan ka saka ta hanga kamar hakan ga yadda take hanga, to kawai za ka danna alamar kira ne. To da zaran ka kira, shi wanda ya kira din za ta shiga gare shi, amma kuma zai ga an rubuta unknown, ko kuma zai ga an rubuta, zai ga dai an mai rubutu dai alamun dai babu namba dai. Yadda ko da zarar kun ƙara waya da shi, duk yadda ya so ya ƙara kiran ka, ba zai iya kiran ka ba ko kuma ya turo ma saƙo. Idan kuma baka riga ka haddace lambar ba, an kira ka da ita ne kuma ba ka son a gane cewa kana kira, misali a ce wannan ce hakan ga, ga ta nan nan ga, to kana kira da ita hakan ga, sai kira lambar kamar hakan ga, da ta fara wannan za ka ɗan yanke hanga, saboda ba ka son ya ga abin ga ya gane cewa kai ne za ka kira shi kuma da ɓoyayyar lamba. Sai ka ɗaya da nan ga wajen keypad kamar hakan ga, haka da za ka kira sai ka yanke. To wannan alamar, misali da SIM ake son a kira shi ko da SIM 2, za ka ɗaya danna wannan alamar ta SIM 1 hakan ga, nan ba za ta bayyana. Sai ka ɗai wannan abun nan, wannan icon ɗin ga nan ga, za ka jawo shi sai ka mai da shi ƙarshe nan nan ga. Idan ka dawo da shi ƙarshe, sai ka saka #31#. Ha ga nan ka saka, sai ka ɗai kira. Yan uwa waɗanda a sababbi a cikin wannan channel ɗin namu, ba su riga sai mana subscribing ba, da Allah sai mana subscribing. Insha Allah za mu ci gaba da ɗora muku bidiyo waɗanda za su kasance ilmantarwa ne a gare ku. Za ta yi wa kila idan har aka yi wani abu kai ka riga da ka san shi, to wani kuma bai san shi ba. Amma idan har ka ba abun gare ka kawai, baka abun nan baka yi like ne ba, ba zai samu ya je inda wani ba. Idan kuna yin like ɗin abun nan, idan kuka yi like ne, za a iya tura ma wani ku shi ma ya gani. Allah yan uwa, ku rinka taimakawa kuna yin subscribing ɗin channel ɗin mu, kuna tura ma yan uwa wannan abubuwa ɗin da muke yi, saboda sai idan kuna subscribing ne za ku ƙara ƙarfafa muna gwiwa. Insha Allahu mun ga complaint ɗinku akan wasu bidiyoyi da muka gabatar suwa. To in Allah ya so za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun maimaita muku su ba, wanda sun kasance kamar dai sababbi ne a lokacin nan, su ne kamar farko farko a channel ɗin mu. To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun maimaita muku su saboda ku gane me suke nufi. Na farko dai akwai yadda ake rage ma waya caji. Lallai tabbas wannan abun yana yi, saboda akwai ma waɗanda mutum wajen uku suka kira ni suka min magana akan cewa eh, sun gwada wannan abun kuma ya yi. Insha Allahu idan muka za mu yi ƙoƙari mu ƙara wannan bidiyo ɗin, kuma mu umarce ku da cewa ku ƙara ku yi ku gani domin ku to ku faɗa mana, saboda mun samu complaint da yawa akai ne. Sannan kuma sai yadda aka yi mai da hoto katon, wasu suna cewa wannan bidiyo ɗin ya yi sauri. To insha Allahu yanzu za mu yi ƙoƙari mu ga mun dawo mun yi muku wannan bidiyo ɗin kuma wanda ba zai yi sauri sosai ba. Kawai dai idan kuna son ku samu wannan shirye-shiryen da sauransu wanda za su dinga zuwa a channel ɗinmu, shine ku yi muna subscribing ɗin wannan channel ɗin ta Alƙasim TV, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa wadda da zarar mun ɗora, muna ɗorawa, za ku same shi ya zo muku kan screen ɗin wayar ku, sai ku kalle shi. Mun gode da kallon tashar Alƙasim TV.
Ku yi like, ku yi subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Ku tura ma 'yan uwa